Da sanyin safiyar jiya Juma'a ne aka samu labarin cewa ai Isra'ila ta mai da martanin harin da ƙasar Iran ta kawo mata a satin da ya gabata. Benjamin Netanyahu ya harba makamai masu linzami kan ƙasar ta Iran. An samu rahotannin fashe-fashe a sararin samaniyar ƙasar Iran, sai dai har yanzu ba a da tabbaci akan Isra'ila ta kai harin, ana ta wasuwasi. Domin gwamnatin ƙasar Isra'ila bata fito ta ɗauki alhakin harin ba, bata fito ta ce komai akan wannan hari da ta kai ba. To masu kalma, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ƙasar Amurka ta kada ƙuri'ar ƙin amincewa da wani daftarin ƙuduri da ya buƙaci a baiwa ƙasar Palestina lasisin zama mamba na Majalisar Ɗinkin Duniya a wani zaman kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a jiya Juma'a. Kazalika za ku ji cewa babban hafsan tsaron ƙasar Kenya ya mutu a wani haɗarin jirgin sama mai saukar angulu, a tare da shi akwai mutane 10 da su ma suka rasa rayukansu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Kamar yadda muke sa rai, Isra'ila ta rama harin da ƙasar Iran ta kawo mata a satin da ya gabata. Da sanyin safiyar jiya Juma'a saka harba makamai masu linzami zuwa ƙasar. Ko ina ya ɗauka, an samu rahotannin fashe-fashen abubuwa a sararin samaniyar ƙasar Iran. Sai dai wannan hari san bai yi kama da hari ba. Bara ne muku gwari-gwari. Maharin ya hari wani birni ne da ke tsakiyar ƙasar Iran da ake kira da Isfahan, mai nisan kilomita 400 da babban birnin ƙasar Tehran. Hotuna da bidiyoyi kala-kala su riƙa yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda wani makami da ake kira da Air Defense System ke tarwatsa makamai tun suna sararin samaniyar ƙasar Iran. Sai dai babu tabbaci akan cewa Isra'ila ta kawo harin, domin sun ki fitowa su ɗauki alhaki. Sai dai wasu jami'ai na ƙasar Amurka sun ce sun tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ce ta kai harin, domin wai an gaya musu kafin su kai harin. Sun ce ƙasar Isra'ila ta harba rokoki, makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasar Iran. Tambayar da kowa ke yi shine, shin waɗannan makamai sun sauka inda maharin ya so kuwa? Amurka ta ce sun sauka a ƙasar Iran. Amma gwamnatin ƙasar Iran ta karyata hakan. Kafafen yada labarai na ƙasar Iran sun tabbatar da cewa tsirarin jirage ne marasa matuƙa, kuma an yi nasarar tarwatsa su tun suna sama. Gashi dai kuna gani, birnin Isfahan yana cikin kwanciyar hankali. Mutane na ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Ina tunanin a daren jiya ne aka ji ƙararrakin fashe-fashe a saman birnin. Dangane da bayanan da muka samu, ƙananan jirage marasa matuƙa ne aka harbo baki ɗaya.
حرکت می‌کرده که مورد هدف
A taƙaice da gwamnatin ƙasar Iran ta ce wannan hari bai mata wata barna ba. Sai dai kuma sun ɗauki wasu matakai bayan harin. Da sanyin safiyar jiya Juma'a suka rufe sararin samaniya su, suka dakatar da jigilar jiragen sama, ma'ana suka rufe filayen jiragen su. Daga baya kuma suka ƙara buɗewa. A yanzu dai sun ce sararin samaniya tasu a buɗe suke. Kowane jirgi zai iya shiga, zai iya fita. Wanda ke nufin cewa sun tabbatar da babu wani hari da zai ƙara zuwa. Amma me yasa wannan hari ya nufi Isfahan? Hakika dai birnin ya kasance mai muhimmanci ga gwamnatin ƙasar Iran. A nan ne ma'ajiyar jiragen yaƙin su take. A nan ne ma'aikatar da ake haɗa makaman masu linzami da rokoki suke. A nan ne ma'aikatar samar da sinadarin nukiliya take. Hasali ma birnin na kusa da babbar ma'aikatar haɗa makaman nukiliyan su da ake kira da Natanz. Nisan kilomita 100 ne kacal a tsakaninsu. Sai dai ba shi Isra'ila ta hara ba kamar yadda muka yi tsammani. Hatta masu sa ido akan ayyukan samar da makaman nukiliya na duniya sun tabbatar da cewa ma'aikatar Natanz tana nan lafiya ƙalau, babu abin da ya same ta. Hakan ya haifar da wata tambaya guda ɗaya. Me ƙasar Isra'ila take son cimma a nan? Shi dai wannan hari yana da wasu muhimman manufofi guda biyu. Na farko dai shine barazana. A satin da ya gabata ƙasar Iran ta kai hari Isra'ila. Da haka Isra'ila ta kai wannan hari ne domin ta nuna musu cewa idan kuka taɓa mu, mu ma za mu iya taɓa ku. Na biyu kuma shine nuna ƙwanji wa duniya. Tana so ta nuna wa duniya da ƙasar Iran abin da za su iya yi. Shi da birnin Isfahan fa yana cikin ƙuryar ƙasar Iran ne, ba wai bakin iyaka ba. Da haka harin da Isra'ila ta kai Isfahan kamar tana tura saƙo ne kan cewa babu wani guri da ke da tsaro a ƙasar Iran, duk inda suka ga dama makamansu za su iya kaiwa. Yanzu kun bara mu duba abin da ƙasar Iran ke cewa akan harin. A maganar da ake masu kansu 'yan ƙasar Iran ɗin ba su yarda cewa ƙasar Isra'ila ce ta kawo harin ba. Ba ma su iya gama da Gaza da ke kusa da su ba, ballantana wai a ce sun kawo hari Isfahan. Wannan abin dariya ne. Idan har ƙasar Isra'ila ta sake gwada yin irin wannan kuskure, martanin da ƙasar Iran za ta mayar ba ɗan kaɗan ba ne. Sai ƙasar Isra'ila da iyayen gidanta sun yi tsit.
US forever.
Da ɓangaren ƙasar Isra'ila kuma, da safiyar jiya Juma'a an riga jin jiniya wadda ake kira da siren na tashi a gabaki da kudancin ƙasar. Daga baya aka gano cewa babu wani hari da ke tahowa, aka kashe. Bayan ƙasar Iran da Isra'ila ta kai hari, ta kai hari ƙasashen da ke makwabta. An samu rahotannin fashe-fashe a ƙasar Siriya da Iraki. A cikin waɗannan ƙasashe akwai ƙungiyoyin ƙawancen ƙasar Iran.
Ita ƙungiyar da ke ƙasar Lebanon kuma a halin da ake ciki ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-harenta cikin ƙasar Isra'ila. Don haka gwamnatin ƙasar Isra'ila za ta ci gaba sa ido a ko'ina domin sauraron martani. Rayuwar 'yan ƙasar kuma ya kasu gida biyu, wasu sun goyi bayan gwamnatin ƙasar su akan harin da suka kai, wasu kuma suna fargabar abin da zai faru a gaba. Ina ganin harin da aka kai ƙasar Iran abu ne mai mahimmanci, domin dabbobin da ke rayuwa a dajijjikan nahiyar Afirka sun fi waɗanda ke cikin ƙasar. Dalili kuwa shine halayen dabbobin nahiyar Afirka iri ɗaya ne da na mutane. Ina matuƙar baƙin ciki da harin da Isra'ila ta kai wa ƙasar Iran, sannan kuma ina tsoron abin da zai haifar da abin da zai faru a gaba.
In Israel.
Kamar yadda suka ce, shin me zai faru a gaba? Shin za a iya ci gaba da samun mayar da martani tsakanin waɗannan ƙasashe biyu? A zahiri dai ba ma son ran hakan, domin har yanzu gwamnatin ƙasar Isra'ila bata ce komai ba dangane da harin, hasali ma ba su ɗauki alhaki ba, balantana ma su ce wani abu. A dalilin haka za mu iya cewa Benjamin Netanyahu ya yarda an rufe kes. Dalili na biyu kuma shine matakin da ƙasar Iran ta ɗauka akan wannan hari. Gidajen jaridan ƙasar Iran sun karyata harin, sannan kwata-kwata ba su ambaci ƙasar Isra'ila ba. Kawai dai abin da suka ce shine an ji fashe-fashe a sararin samaniya. Idan da a ce suna son rura wutar wannan rikici, wani abin na daban za mu gani, kamar su zanga-zangar ɗaukar fansa, gwamnatin ƙasar Iran za ta ci gaba da sanar da yiwuwar mai da martani da dai sauransu, amma kwata-kwata ba mu ga hakan ba. Dalili na uku, matsin lambar da ake ci gaba da samu da ƙasashen duniya. Jami'an ƙasar Amurka sun ce su dai ba su suka ba Isra'ila go ahead na wannan hari ba. Mafi yawancin shugabannin ƙasashen duniya sun ce wannan lokaci shine lokacin da ya dace ƙasashen biyu su dawo cikin hayyacinsu, su kame, su guji mayar da martani.
United States has not been involved.
Ƙasar Amurka ba ta da hannu a kowane irin munanan ayyuka. Abinda muka fi mayar da hankali a kai shine abin da ƙungiyar G7 ta mayar da hankali a kai. Aikinmu shine tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, haɗi da kwantar da wannan tarzoma.
To de-escalate from any potential conflict.
Rura wutar wannan rikici ba abu bane da kowa ke sha'awa a kai. Abin da muke son gani shine kwanciyar hankali a faɗin yankin. Ya zama dole wannan yanki ya kasance cikin kwanciyar hankali. Duka ɓangarorin biyu su ƙaurace wa rikici.
Refrain from further action.
中方反对
Ƙasar China ba ta goyon bayan duk wani mataki da zai haifar da tashin hankali da kuma rura wutar wannan rikici.
继续为推动局势缓和。
Hakan ke nufin cewa duniya bata shirya ma wannan tashin hankali ba. Wataƙila wannan shine hari na ƙarshe da zamu gani a tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Amma sun karya wani lago da ke tsakaninsu da daɗewa. A da dai ƙasashen biyu na shakka taɓa junansu. Ƙasar Isra'ila ta fara karya wannan lago ta hanyar kai hari kan ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke Damascus. Sai kuma ƙasar Iran da ta kai musu hari a satin da ya gabata, sai kuma wannan hari na jiya Juma'a. Sun goge wannan tsoro da ke tsakaninsu, an dawo matakin taɓani, nima a shirye nake in taɓa ka. To Allah ya sa mu dace. Yanzu kun bara mu waya baya mu duba ainihin abin da ya haddasa wannan masifa, wato yaƙin Isra'ila da ƙasar Falastinu. A jiya an ƙara zabge gishiri a miyar ƙasar Falastinu, a wannan karan a Majalisar Ɗinkin Duniya. Bara ne muku bayani. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani zama a jiya Juma'a domin kada ƙuri'a akan wani daftarin ƙuduri da ya buƙaci a baiwa ƙasar Falastinu lasisin zama mamba, ko kuma in ce cikakken mamba na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mambobi 15 na wannan kwamiti ne suka kaɗa ƙuri'a. Ga waɗanda suka amince da wannan ƙuduri mai lamba S/2024/3212 su ɗaga hannu.
Okay, it will be recorded 12, right? Okay.
Waɗanda ba su amince ba su ɗaga hannu.
Thank you.
Waɗanda suka ƙauracewa kaɗa ƙuri'a su ɗaga hannu. Mambobi 12 na kwamitin sun amince, ko kuma ce sun kada ƙuri'a amincewa da baiwa ƙasar Falastinu lasisin zama cikakken mamba na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mambobi biyu sun ƙauracewa kada ƙuri'a, Birtaniya da ƙasar Switzerland. Sai wata mamba guda ɗaya da take amincewa kwata-kwata. Ina jin ba sai na gaya muku ba, amma ga waɗanda ba sani ba, a ƙasar Amurka ce. Ƙasar Amurka tana ɗaya daga cikin manyan mambobin wannan kwamiti. Kin amincewar da suka yi shi yasa aka yi watsi da daftarin, aka ƙi zartar da shi. Ƙasar Amurka ta yi amfani da ƙarfin da take da shi wajen rushe mafarkin ƙasar Falastinu na samun 'yanci. Ga kuma abin da wakilin ƙasar Amurka ya faɗa bayan kaɗa ƙuri'ar. Amurka za ta ci gaba da goyon bayan yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu. Wannan ƙuri'a da muka kaɗa ba shi ke nufin cewa ba ma ƙaunar Falastinu ba. Kawai mun imanin cewa wannan ba shine matakin da zai warware matsaltsalu ba. Abin da zai iya kawo ƙarshen rikicin nasu kawai shine tattaunawa kai tsaye tsakanin ɓangarorin biyu. Amurka ta ce tana matuƙar goyon bayan kafa ƙasashe biyu, yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu wanda ake kira da two state solution a turanci. Amma da a ce ba su ke amincewa da wannan ƙuduri ba a jiya, da yanzu ƙasar Palestine ta zama mamba na Majalisar Ɗinkin Duniya ta 194. Amma can kuma hakan bai da wani amfani.
Ko da a ce ma sun zama mamba na Majalisar Ɗinkin Duniya, ba zai sauya komai ba daga cikin halin da suke ciki. Ba shi zai sa Isra'ila ta ba su ƙasar su ba. Ba shi zai sa Isra'ila ta janye sojojinta daga Gaza da yammacin Jordan ba. Babu abin da zai canja. Su kansu Falasɗinawa sun fahimci hakan.
من الطبيعي أن هذا القرار
Wannan daftari dai ba shine zai zama hanyar samun tattaunawa mai ƙarfi a gwamnatance ba, da kuma kaiwa ga yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu. Ba kuma shi zai warware rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Falastini ba. Sai dai kuma wannan daftari zai ƙarfafa wa Falastinawa gwiwa akan mafarkin da suke da shi na samun ƙasarsu mai cikakken 'yanci.
الأمل.
Wakilin ƙasar Falastina a majalisar ya ce bayan ƙarfafa musu gwiwa da wannan daftarin ƙuduri zai yi, babu abin da zai sauya daga cikin halin da suke ciki. Sai dai ba shine abin da ƙasar Isra'ila da Amurka suka yi imani da shi ba. Bayan kada wannan ƙuri'a, Isra'ila ta yi godiya a ƙasar Amurka kan ƙin amincewa, sannan ta cacaki sauran mambobin da suka amince da daftarin.
I explained how the
Na riga na yi bayani akan yadda Falastina ba su cika ƙananan ƙa'idojin zama mamba ba, ba su da wata izza ko iko akan yankunansu, sannan masu mulkarsu dukkansu magoya bayan ta'addanci ne.
Supporting entity.
Wannan shine wakilin ƙasar Isra'ila a majalisar. Ya ce ƙasar Falastinu bata cika ƙananan sharuɗan zama mamba ba. Hasali ma ba su da iko akan yankunansu. Yanzu kun bara mu duba hakan. Wannan da ita ce taswirar ƙasar Isra'ila da ƙasar Falastinu a bisa yarjejeniyar shekarar 1967. Daga ƙasa kuma akwai zirin Gaza. Ƙungiyar PA, wato Palestinian Authority, ba ta da iko akan zirin Gaza. Inda take da iko da shi kawai shine yammacin kogin Jordan, wato West Bank. Kuma kowane ɗin ma ba su da wani cikakken 'yancin mulkar yankin. Wasu 'yan tsirarin yankuna aka ba su, sauran guraren gabaki ɗaya suna ƙarƙashin kula ƙasar Isra'ila tun daga ranar 7 ga watan Yulin shekarar 1667. Hakan ke nufin cewa gwamnatin ƙasar Palestina a baki take, babu su a zahiri. Shi yasa ƙasar Isra'ila ta ce ba su cika ƙananan sharuɗan zama mamba ba tukunna, domin su suka hana su. Suke da iko da su a can gida. Sai dai hakan ba shi zai hana Majalisar Ɗinkin Duniya amincewa da ƙasar Palestina a matsayin cikakkiyar ƙasa ba, domin ta yi a baya. A shekarar 1945 ta amince da ƙasar Ukraine, duk da cewa a lokacin tana cikin tarayyar Soviet. A shekarar 1993 ta amince da ƙasar Monaco, duk da cewa a lokacin mafi yawancin harkokin mulkin ƙasar suna ƙarƙashin kulawar ƙasar Faransa ne. Don haka babu wani abin da zai hana Majalisar Ɗinkin Duniya amincewa da ƙasar Palestina a matsayin cikakkiyar ƙasa. Mafi yawancin ƙasashen duniya sun imani cewa wannan shine lokacin da ya dace ƙasar Palestina ta samu kujera a Majalisar Ɗinkin Duniya. Domin kusan ƙasashe 140 ne suka amince da su a matsayin cikakkiyar ƙasa mai cikakken 'yanci. Mafi yawanci a yankin Asiya, Afirka, Amurka ta Kudu, Brazil, India, Poland da Philippines. Ƙasashen yamma ne kaɗai har yanzu suka ki amincewa da su.
We've been waiting.
Muna ta jira tun daga shekarar 1947, gashi yanzu muna shekarar 2024. Ku amince da mu a matsayin mamba, wannan wani ɓangare ne na samun zaman lafiya. A zahiri dai kowa zai goyi bayan ƙasar Palestina a banza yake yi. Domin ƙasar Amurka tana da ƙarfin da ba lallai ba ne mu iya fahimta. Ita ke juya kowane ɓangare na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kai hasali ma ita ke juya duniyar gabaki ɗaya. Mu dai fatan mu shine wata rana gaskiya ta yi halinta. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Kenya, inda ake ta jimamin mutuwar babban hafsan sojin ƙasar. Ya mutu ne sakamakon wani haɗarin jirgin sama mai sauka angulu da ya ritsa da shi a arewa maso yammacin ƙasar. Sunansa Janar Francis Ogolla. Yana ɗaya daga cikin sojoji 10 da suka rasa rayukansu sakamakon wannan haɗari. Shugaban ƙasar William Ruto ya kira hakan da babban rashi.
I am deeply
Ina mai matuƙar baƙin cikin sanar da mutuwar Janar Francis Omondi Ogolla, babban hafsan tsaron ƙasar Kenya. A tare da shi a wannan haɗari akwai ƙananan sojoji guda 11, tara daga cikin su sun mutu, biyu daga ciki kuma sun sha da ransu.
Two survivors.
Kamar yadda shugaban ƙasar ya bayyana, jirgin nasu ya faɗo ne 'yan mintuna kaɗan bayan tashinsa daga yammacin wani gari da ake kira Kauti. Ya faɗo ne kusa da iyakarsu da ƙasar Uganda, bayan faɗuwar tasa kuma ya kama da wuta. Janar Ogolla da makarabansa dai suna kan hanyar su ne zuwa sake buɗe wasu makarantu a wasu yankuna da ke yammacin ƙasar, yankunan da suka fuskanci har-haren 'yan bindiga da makiyaya. Shugaban ƙasar William Ruto ya ayyana ranaku 3 a matsayin ranakun jimami, tare da sauko da tutar ƙasar Kenya zuwa tsaka-tsaki domin nuna jimamin. Ya ƙara da cewa rundunar sojin saman ƙasar suna kan binciken kwakwaf domin gano ainihin abin da ya haddasa wannan haɗari, yayin da aka kwashi gawawwakin mamatan zuwa babban birnin ƙasar Nairobi. William Ruto ya naɗa Janar Ogolla akan matsayinsa a watan Afrilun shekarar ta gabata, shekara guda kenan. A lokacin da yake wannan jawabi ya ce Janar Ogolla yana ɗaya daga cikin zakakuran janar-janar na ƙasar.
A tragic moment.
Lokaci ne marar daɗi ga gabaki ɗaya hukumar tsaron ƙasar Kenya. Kazalika ta kasance rana marar daɗi ga baki ɗayan ƙasar. Ƙasar mu ta gado ta yi babban rashin ɗaya daga cikin janarori masu mahimmanci, sannan kuma mun rasa zakakuran jami'ai, sojoji mata da sojoji maza.
Servicemen and women.
Janar Ogolla dai shekarunsa 61 a duniya, yana da mata guda da 'ya'ya biyu. Ya samu horo na musamman a fannin tukin jirgin yaƙi na sama. Ya fara da shugaban rundunar sojan sama na ƙasar Kenya.
Sannan ya taɓa riƙe muƙamin babban mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin soji. Kafin a bashi wannan mukami na babban hafsan sojin ƙasar, an ta cece kuce. Shekaru 2 da suka gabata, shugaban hukumar zaɓe na ƙasar ya ɗora Ogolla wasu zarge-zarge. Ya ce Ogolla ya ƙoƙarin kifar da William Ruto bayan ya ci zaɓen shekarar 2022, amma duk da haka Ruto ya ɗauki wannan mukamin ya bashi, a cewar sa shi kaɗai ne ya cancanta. Kafafen yaɗa labarai na ƙasar Kenya sun ce irin wannan haɗari shine na biyar a tsakanin watanni 12. Rahotanni sun bayyana cewa dalilin da ya sa hakan kuwa shine jiragen sun tsufa kuma ba a kula da su yadda ya dace. Shugaba William Ruto ya ce Janar Ogolla da makarabansa sun tashi ne a wani jirgin sama mai sauka angulu da ake kira Huey. An girgire shi a shekarar 1950. Kuma yana ɗaya daga cikin jiragen sama da sojojin ƙasar Amurka suka yi amfani da shi a yaƙin Vietnam. A yanzu dai ana kan bincike domin tabbatar da ainihin sanadiyar faruwar wannan haɗari. To masu kallon, duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bako Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzaya zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.